'Yan uwa, ina wa kaina da ku baki ɗaya wasici da tsoron Allah maɗaukakin sarki, domin a cikin tsoron Allah bawa yana samun taimako domin samun tsira da kuma dacewa a duniya da lahira. 'Yan uwa musulmai, babban hadafi, manufa tabbatacce na wannan ita rayuwar da muke yi da kuma abin da ya sa Allah ya halicce mu shine bautarsa da kuma yawaita ayyuka na kirki na gari da kuma ayyukan da za su ba mu kusanci zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ni Allah ban halicci jinsi na aljanu da mutane don komai ba ce saboda su bauta mani. Mumini na gaskiya yana guri, yana fatan ya ci gaba da rayuwa a cikin wannan rayuwar ta duniya ne ba don wasa ba, ba don horewa da ita rayuwar duniyan ba, a shi saboda ya samu daman ƙara ayyuka na alkhairi waɗanda zai samun ƙurba, zai samun kusanci da su zuwa ga Ubangijin tahalikai tabaraka wa ta'ala. Mafi yawancin abin da kuma bawa yake iya samun kusanci da su zuwa ga Allah maɗaukakin sarki shine ya yi ƙoƙari ya ribaci wannan rayuwar, ya ribaci wa'annan lokutan da kullum suke wucewa, dare da wuni kullum wucewa suke yi. To bawa ya yi ƙoƙarin ribatan wa'annan lokutan da ayyuka kyawawa na gari da kuma dawwama a kansu da kyautata yanda yake bayar da su zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Hadisi ya tabbata daga Abi Bakrata Nufai ibn al-Harith, yace wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace: "Ya Rasulullah, wai daga cikin mutane wanne ne yafi alkhairi?" Shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace shine wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikinsa yayi kyau. Shi ya sake ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yace: "To fa ayyun nasi sharrun? To daga cikin mutane kuma wane ne yafi sharri?" Shi yace shine wanda rayuwarsa ta yi tsawo, aikinsa ya munana. Kun ga ashe mumini yana so Allah ya bashi tsawon rayuwa a duniya, ya shekara shekaru masu yawa cikin ƙoshin lafiya da aminci, amma don ya samu kusanci ga Allah, don wannan rayuwar da wannan lokacin ya zame masa jari da zai ƙara aikata ayyuka na alkhairi domin ya samu kusanci ga Ubangiji kamin mutuwansa. Shi yasa ‘yan uwa masu albarka, daga cikin mafi girman abin da bawa ke iya samun taimakon Allah da shi domin samun ribatan wannan rayuwar da kuma samun aikata wato ayyuka masu kyau da kuma samun taufiƙi da aiki mai kyau irin wanda Allah ke so, shine mutum ya zamo mai yawan addu'a, ya zamo mai yawan roƙon Allah a cikin sallolinsa a koyaushe, tare da sanya khushu'i da natsuwa da tsoron Allah da tadabburi da kuma halartar da zuciya a yayin lokacin da yake wannan sallan. Domin hadisi ya tabbata daga Abi Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambayi sahabbai, ya ce: "Za ku so ku yawaita ƙoƙari a cikin addu'a?" Ya ce: "To ku riƙa cewa cikin addu'o'inku: Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik." Ko a wata riwaya: Allahumma a'inna ala shukrika wa zikrika wa husni ibadatik. A cikin addu'o'inka ka riƙa yawaita wannan: Ya Ubangiji Allah, ka taimake mu a wajen yawaita godiya a gare ka da kuma yawaita ambatonka da kuma kyautata bauta a zuwa gare ka. Sannan mafi amfanin addu'a da mutum zai yi, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah wata buƙata, shine ya nemi Allah ya taimake shi akan samun yardansa. Ka roƙi Allah, Allah ya taimake ka, ya taya ka, ya sauwaƙe maka abin da za ka yi don ka samu yardansa. ‘Yan uwa masu albarka, tauhidi da kaɗaita Allah a cikin bauta shine tushen aiki na gari. Duk wani aiki kyaukyawa da zaka aikata, ko sallah ne, ko azumi ne, ko haji ne, Ƙur'ani zaka karanta, to tauhidi shine tushensa.
In har baka gina wannan aikin kyaukyawa akan tauhidi ba, to kamar mutumin da ya yi gini ne akan rairai, ba mamaki ɗan abu kaɗan zai girgiza wannan ginin shi ya rushe. Kuma tauhidi shine hadaf al'asma wanda saboda shi Allah ya gina wannan duniya. Kuma tauhidi shine haƙiƙanin ma addinin musulunci, wanda da shine Allah ya aiko annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya bayyana mana wannan tauhidin a cikin littafinsa Alƙur'ani. Allah ta'ala yana cewa: "Wa ilahukum ilahun wahidun." Lallai abin bautar ku wanda za ku bauta ma, ku nemi yardarsa a cikin bautan nan, ku kaɗaita shi da wannan bautar, ilahun wahidun, abin bauta ne guda ɗaya tal, ba da na biyu. La ilaha illa huwar rahman, babu abin bauta da gaskiya shi shi kaɗai, Ubangiji mai rahama, arrahim, kuma mai jin kai. Kuma Allah maɗaukakin sarki baya karɓan duk wata ibadan da aka yi babu wannan tauhidin a ciki, ko kuma aka cakuɗa wannan ibadar da shirka, haɗa Allah da wani ko a wurin bauta ko a wurin waɗansu daga cikin nau'ukan ibadan da ba a ma kowa su she Allah, to Allah ba zai karɓi wannan aikin ba. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Walaqad uhiya ilayka wa ilal ladhina min qablik." Lallai haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ka kai annabi. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Walaqad uhiya ilayka wa ilal ladhina min qablik." Lallai haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba kai kaɗai ba, wa ilal ladhina min qablik, haka an yi wahayi zuwa ga annabawa manzannin da suka shuɗe kamun kai, cewar la'in ashrakta, wallahi in ka yadda kai shirka. Ku duba wannan fa, annabi ne ake ma wannan kashedin. In ka yadda kai shirka, ka cakuɗa aikinka tsakanin ma Allah da wani wanda ba Allah ba, to la yahbatanna amaluka. Ba wai baka yi aikin ba, kayi, to amma aikin zai lalace. Sannan wala takunanna minal khasirin, zaka zama cikin waɗanda suka taɓe suka yi hasara. In annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗan gata masoyi a wajen Allah, wanda Allah bai taɓa halittan wani ɗan adam mai daraja da matsayi irinsa ba, wanda Allah maɗaukakin sarki ya lamunce masa cewa ya gafarta masa abin da ya gabata da abin da ya jinkirta duka na zunubansa, Allah ya yafe masa. Amma duk da wannan Allah ya yi masa wannan kashedin game da shirka. Ashe wanda ba shi ba min babi aula, wanda ba shi ba ya fi cancanta ya gargaɗu, ya tsorata daga faɗawa a cikin shirka, sannan kuma ya nisanci wannan shirkan. Allah Ubangiji ya tsare mu. Don haka ‘yan uwa masu albarka, tauhidi yana da falala mai girma. Tsayuwa akan tauhidi yana da lada mai yawa. Kai, tauhidi shine sabab, dalili na samun tsiran bawa ranar tashin alƙiyama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a cikin hadisi da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka yi ittifaqi a kansa, ya ce: "Ma min ahadin", ba wani bawa wanda yashhadu an la ilaha illallah, zai shaida a zuciyarsa da kan harshensa cewar babu abin bauta, bauta ta gaskiya shi Allah shi kadai, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma ya shaida a zuciyarsa da bakinsa cewar annabi Muhammadu manzon Allah ne. Shaidawar babu abin bauta da gaskiya shi Allah shine ya riƙa tauhidi sak, bai haɗa Allah da wani a cikin ibada ba. Shaidawar annabi Muhammadu manzon Allah ne, bai bi karantarwan kowa ba, bai mu umarnin kowa ba wajen bautar Allah ce karantarwa da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi ya ce duk wanda ya yi wannan sidqan min qalbihi, yana mai gaskata hakan a cikin zuciyarsa, ba wai akan baka ne kawai ya faɗa ba, ba zuciyarsa ta gaskata abin da bakinsa ya faɗa ba, illa harramahu Allahu ala nar, gobe kiyama shi Allah ya haramta wannan bawa ma wutar jahannama. Kun ga a nan za mu gano cewar ashe tauhidi shine babban abin da bawa zai iya tsira dalilinsa kai tsaye a ranar tashin alkiyama daga shiga wuta zuwa gidan aljanna. Don haka mu sani ya ku bayin Allah, Akwai waɗansu ayyuka kyawawa kuma masu sauƙi ne sosai, wanda in bawa ya jajirce, bawa ya zama mai ƙoƙari, har Allah ya yi masa muwafaƙa, Allah ya taimake shi akan waɗannan ayyukan, to zai dace da samun lada mai yawa, zai dace da samun kyautatuwan ayyukansa kamar yadda Allah ke so. Na farko daga cikinsu shine husnul khuluq, kyaukyawan hali, kyaukyawan ɗabi'a, wa tibul mu'amalati ma'an nas, da kuma kyaukyawan zama da mu'amala tare da mutane waɗanda Allah ya haɗa ka zamantakewa tare da su, tun daga ‘'yan uwanka, maƙwabtanka, abokananka, da duk waɗanda ke kewaye da kai, waɗanda Allah ya haɗa ka zama da su tilas kana so ko baka so, to ka zamo mai haƙuri game da su, ka zamo mai kyautata mu'amala da zamantakewa game da su, wanda har za ka samu yabo kyaukyawa daga bakunansu. Saboda me? Saboda kyaukyawan mu'amalanka da kuma kyaukyawan halinka a cikin zamantakewa. Mafi girman abin da ke kusantar da bawa zuwa ga Allah, daga ciki akwai kyaukyawan hali. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Abi Huraira, yace an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan mafi yawan abin da ke shigar da mutane aljanna gobe ƙiyama. Shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace taqwallahi wa husnul khuluq. Mafi yawancin abubuwan da ke shigar da mutane aljanna gobe kiyama abu biyu ne: tsoron Allah da kuma kyaukyawan hali. Ka haɗa guda biyun nan, ka zama mai tsoron Allah, wannan tsakaninka da Allah ne. Sannan ka zama mai kyaukyawan hali, wannan kuma tsakaninka da kai da mutane ne. Ashe da za ka zama mai tsoron Allah tsakaninka da Allah, amma sai ka zama mai mummunan hali wanda mutane ke ma tofin alatsi ne, wanda mutane ke Allah waddai da zama da shi, tsoron Allahnka ba zai amfane ka ba. Dalili, don saboda cutar wanda kake wa al'umma shi zai cinye alkhairan da duk ka aikata a cikin tsoron da kake yi tsakaninka da kai da Allah tabaraka wa ta'ala. Haka in ka zama mai kyaukyawan hali, mai kyaukyawan ɗabi'u a cikin zamantakewa, amma kuma baka ji tsoron Allah ba, har yanzu a nan ma ba za ka cimma gaci ba. Kenan waɗannan ababen guda biyu tau'amani la yatafarraqani abada, tagwaye ne waɗanda ba su rabuwa. In kana so ka samu aljanna cikin sauƙi gobe kiyama, ka zama mai jin tsoron Allah. Na biyu, a cikin zamantakewa ka zama mutumin kirki, ka zama mai halaye nagari wanda zai samu yabo wato daga wajen mutane waɗanda Allah ya haɗa shi zamantakewa tare da su. Abdullahi ibn al-Mubarak rahmatullahi alaihi da yana magana akan husnil khuluq, kyaukyawan hali, kyaukyawan ɗabi'a, yace shine ka zamo mai sakin fuska, ka zamo mai yaɗa alkhairi, ka zamo mai kame cutarwa daga musulmi. Yahya ibn Mu'az rahmatullahi alaihi yake cewa, yace liyakun hazzul mu'mini minka salasa, duk muminin da ya samu yabo wato daga wajen mutane waɗanda Allah ya haɗa shi zamantakewa tare da su. Abdullahi ibn al-Mubarak rahmatullahi alaihi da yana magana akan husnil khuluq, kyaukyawan hali, kyaukyawan ɗabi'a, yace shine ka zamo mai sakin fuska, ka zamo mai yaɗa alkhairi, ka zamo mai kame cutarwa daga musulmi. Yahya ibn Mu'az rahmatullahi alaihi yake cewa, yace liyakun hazzul mu'mini minka salasa, duk muminin da Allah ya haɗa ka zamantakewa tare da shi, to ya zamo rabon da zai rabauta da shi na zamantakewa da kai abubuwa guda uku ne. Yace abu na farko, illam tanfa'ahu fala tadurruhu, in har baka iya ka amfani abokin zamanka ba, to karka yadda ka cutar da shi. Na biyu, wa illam tufrihu fala taghummahu, in har baka iya kasa faraha da murna da jin daɗi a cikin zuciyan abokin zamanka ba, to karka sa shi baƙin ciki, karka sa shi damuwa. Na uku, shi ya ce wa illam tamdahahu, in har baka iya ka buɗe baki ka yabe shi ba, ka faɗi alkhairi game da shi ba, to fala tadhummahu, kar ka aibata shi a bayan shi.
Duk musulmin da Allah ya haɗa ka zamantakewa tare da shi, ya ce to ya ribanta, ya rabauta da waɗannan abubuwan guda uku. In ka samu dama, ka amfanar da shi, kar ka cutar da shi. In ka samu dama, ka sa shi farin ciki, kar ka sa shi baƙin ciki. In ka samu dama, ka ambace shi, ka yaba shi, kar ka yadda ka ɓata shi, kar ka yadda ka zarge shi. In kana iya yin wa'yancan na kirkin, to ka iya ka yi. Aƙalla in ba za ka iya yin na kirkin ba, to munanan guda ukun kuma ka yi ƙoƙari ka kiyaye kanka daga cutar da muminin da Allah ya haɗa ka zamantakewa da shi. Na biyu, bayan kyaukyawan hali, daga cikin ayyuka kyawawa waɗanda in Allah ya yi ma bawa muwafaƙa da su cikin sauƙi zai samu yardan Allah, almuhafazatu ala salatin nafila, kiyaye salloli na nafilfili. Domin su salloli na nafilfili su ne ke cike farilla in an samu nakasa a ciki. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Tamim Ad-Dari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da za a yi ma bawa, farkon abin da za a yi ma bawa hisabi da shi ranar tashin alƙiyama, ya ce shi ne ayyukansa. Abinda za a fara yi ma bawa hisabi da shi a ranar tashin alƙiyama, ya ce su ne sallarsa. Wannan sallar in ta yi kyau, sai a ce to a rubuta masa kamala a cikin ayyukansa gabaki ɗaya. In kuma sallan ba ta yi ba, sai a ce to a rubuta masa nakasa a cikin wannan sallah. To daga cikin wayannan sallolin bayan farillai akwai kuma salloli na nafilfili. Sallolin nafilfili su ne suke cika in an samu ragowa ko nakasa wato a cikin ayyukan bawa na farillai. In an samu nakasa, ce Allah maɗaukakin sarki ya ce wa mala'iku, ku duba ku gani, har bawa na yana da ayyuka na nafilfili? An samu nakasa a cikin sallolin farilla, ce Allah ya ce a duba, akwai sallolin nafilfili ga wannan bawa? In akwai, ce a ɗauko a cike masa gurbin da yake da shi a cikin farilla. An samu nakasa a cikin azumi na farilla, ce Allah ya ce a duba, yana da azumi na taɓawwa'i? Eh, akwai. Ce to a ɗauko a cike masa. Yana da nakasa a cikin zakka ta wajibi, ce Allah ce a duba, yana da sadakoki na nafila da ya riƙa yi? Eh, akwai. Ce Allah ce to a ɗauko a cike masa. Don haka amfanin ayyukan nafilfili, banda samun yardan Allah da samun kusanci ga Allah maɗaukakin sarki, suna taimaka ma bawa wajen cike giɓi in yana da shi a cikin ayyukansa na farilla. Sannan abu na uku daga cikin abubuwan da ke taimaka ma bawa wajen samun yardan Allah da gaugawa, akwai kiyaye as-salatu duha, sallar duha. Domin ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a lokacin da bayi suke tashi da safe suna wayiyar gari, akan kowace gaba daga cikin gaban jikinsu, ya ce akwai sadaka. Duk wani tasbihin da zaka yi da bakinka, annabi ya ce sadaka ne. Kaga baki yayi sadaka ke. Haka ya ce duk wani godiya, tahmidi da zaka yi wa Allah da bakinka, ya ce sadaka ne. Duk wata hailala, la ilaha illallah, da zaka yi da bakinka, ya ce sadaka ne. Duk wata kabbara da zaka yi, annabi ya ce sadaka ne. Horo da zaka yi da aiki mai kyau sadaka ne. Hani da zaka yi da mummunan aiki sadaka ne. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai isan maka akan wannan duka in ka tashi da safe lokacin hantsi bayan rana ta fito, she ka yi alwala, ka yi raka'o'i guda biyu na sallar duha, she Allah ya baka duka wa'yancan gabaki ɗaya. Sannan yana daga cikin ayyuka kyawawa waɗanda da sauƙi mutum yake samun yardan Allah da su, shine sammako zuwa sallar juma'a. Wannan sallar da muke cikin ta a yanzu, sallah ce guda ɗaya da take maimaituwa a kowane sati. Dai mutum ya yi ƙoƙari ya yi sammako. Yance sammako shine zuwa tun da wuri, ka tashi tun da wuri, ka bar gidanka, ka bar mu'amalolinka na kasuwanci, na ayyuka, na shungungullanka, saboda ka san yau juma'a.
Sai ka ce bari in yi ƙoƙari yau na je masallaci da wuri saboda in samu sahun gaba kusa da liman. Abu ne wanda yake buƙatan ƙoƙari da kuma jajircewa. In ka kasa mutane masu zuwa sallan Juma'a kashi uku ce da wuri saboda in samu sahun gaba kusa da liman, abu ne wanda yake buƙatan ƙoƙari da kuma jajircewa. In ka kasa mutane masu zuwa sallan Juma'a kashi uku, kashi biyu da rabi duk suna la'akari ne da lokacin da suka san yanzu kam liman ya shigo. A wannan lokacin zaka ga sun yi ƙoƙari sun zo masallaci. Duk menene manufar? Kar in je masallaci in daɗe, kar in je masallaci in daɗe. A cikin rashin wannan daɗewan da kayin kuma kawa kanka hasaran falala mai yawa, amma baka sani ba. Kaɗan ne daga cikin mutane zaka ga waɗanda suke tunanin cewar sallar Juma'a ba fa tana nufin ita sallan da kanta kawai ba. A'a, zuwa da wuri na farko dai zai baka daman ka samu kusanci da liman, wanda wannan yana da falala a wurin sallar Juma'a. Na biyu, za ka yi amfani da wannan ɗan lokacin na ɗan daɗe wanda za ka yi kamun lokacin liman ya zo, ka karanta Alƙur'ani, ka yi istighfari, ka ambaci Allah, ka yi salloli na nafilfili, ka ribaci wannan lokacin da ayyukan alkhairi da za ka samu ladan wannan ini da albarkan wannan wuni na Juma'a kamin lokacin ake fara sallan Juma'a. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Aus as-Saqafi, yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yayi wanki, yayi wanka, sannan yayi sammako, ya tafi da wuri, in son samu ne, in masallacin ba nisa da gidansa, kar ya hau abin hawa, ya tattaka ƙasa ya tafi masallaci. Bayan ya zo masallaci, sannan wadana minal imami, yayi ƙoƙari yayi kusa da liman. In yayi kusa da liman, in liman ya zo yana khutuba, fastama'a, yayi shiru ya saurari wannan khutubar ta liman. Walam yalghu, kar yayi wasa, kar yayi wargi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace kana lahu bi kulli khutwatin amalu sana. Duk taki guda ɗaya, tafiyansa da komawansa daga gidansa zuwa komawa, ya zo masallaci ya yi sallan Juma'a, to kowane taki guda ɗaya za a rubuta masa ladan aikin shekara. Ladan aikin shekara. Kullum in muna magana akan Lailatul Qadri, Allah ya ce khairun min alfi shaharin ko? Alfi shaharin kinnan shekara nawa ne? Shekara 83 da 'yan watanni. To mutumin da ya taso daga gidansa ya yi taki 100 zuwa masallaci sallan Juma'a, ya sake ya yi taki 100 domin komawa, taki 100 nawa kenan? Taki 200. In kowane taki ɗaya za a rubuta masa ladan ibadan shekara, a ranar Juma'a kenan ya yi ibadan shekara nawa? Kowace Juma'a she ya yi ibadan shekaru sama da ɗaruruwa wanda za a rubuta masa a cikin mizaninsa. Kuma wannan shekarar, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajru siyamiha wa qiyamiha, za a rubuta masa ladan wannan shekarar tare da cikakkiyar ladar azuminta da kuma tsayuwan darenta. Ma'ana za a bashi ladan shekara ne complete. In an ce complete, ma'ana shekaran da aka yi komai na ibada a cikinta. Ka jero azumin Ramadan, azumin Alhamis da Litinin, azumin ayyamul biyad, azumin Annabi Dawud alaihi salam, azumin Ashura, azumin ranar Arfa, da duk watanni da ranakin da ka san masu falala ne ana so a yi azumi a cikinsu, ko na nafila ko na farilla, bai yin ba amma za a cike mishi gurbinsu da yayi. Haka duk waɗansu salloli na nafilfili, ka ɗauka daga duk rawatib ma'al fara'id da ake yi, raka'o'i 12 da ake yi tare da sallolin farilla, ka ɗauka irin su talatu duha, ka ɗauka irin su raka'atayil fajri, ka ɗauki irin su shafi'i da witri, da duk sauran salloli na nafilfili dai, ka tattaro duk gaba ɗaya, duk za a cike wannan shekarar da su. In ba daga Allah ba, a ina mutum zai yi irin wannan kasuwanci? Ka yi ma Allah abin da bai kai ya kawo ba, shi kuma ya baka irin wannan tarin falala.
Shi yasa yana daga cikin ayyukan da ke rayar da zuciya su sa mutum ya tara ayyukan alkhairi masu yawa, akwai girmama ranar sallar Juma'a da kuma sammako zuwa masallaci domin sallar Juma'a, da kuma takowa ƙasa in daga inda zaka taso zuwa masallacin ba zai cutar da kai tafiya da dawowa ba. Saboda shi, ‘yan uwa masu albarka, Allah ya mana muwafaka, Allah kuma ya mana dace da aikata ayyuka nagari waɗanda yake so kuma ya yarda da su. Bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya Allah ya biya mana, na sharri Allah ya musanya mana su da mafi alkhairi. Marasa lafiyan mu waɗanda suke kwance a gida ko a asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara musu. Marigayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da rahma, ya gafarta musu zunubansu. Mu da muka yi kingi, in namu lokaci yayi, Allah ya sa mu cika da imani. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.